Haɗin gwiwar rundunar sojojin Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar murƙushe 'yan ta'adda sama da 100 a wasu jerin hare-hare da suka kaddamar na haɗin gwiwa tun ranar 25 ga watan Nuwamba zuwa 9 ga watan Disambar nan da muke ciki. Ahmad Abba na ɗauke da rahoton.
A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar da safiyar wannan Juma'a, rundunonin haɗin gwiwar sun bayyana kashe kimanin 'yan ta'adda 100, kana suka samu nasarar cafke wasu 20. Sanarwar ta ce dakarun ƙasashen biyu makwabta sun kuma tarwatsa sansanonin miyagun biyu, ɗaya a Kokoluku da ke yammacin Nijar da kuma wani a Yaritagi a gabashin Burkina Faso. Sai dai sojojin Burkina Faso huɗu sun rasa rayukansu a wani harin bam da aka binne a gefen hanya, a cewar sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa dukkanin ɓangarorin biyu sun aike da sojojin ƙasa da kuma jiragen sama na yaƙi da na leƙen asiri yayin farmakin, wanda headquartersa ke garin Tilaberi a yammacin Nijar. Tilaberi da ke yankin da ya haɗa iyakokin Nijar da Burkina Faso da Mali ya daɗe yana fama da ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Alkaida masu iƙirarin jihadi da suka addabi sauran sassan yankin Sahel tun a shekarar 2015.